Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji a jihar Agadez ana gudanar da wani aikin gandarin daji, wato ainihin dam wanda ake shirin yi ga a jihar Agadez, wanda zai samar da ayyukan yi na aikin noma irin na fadama da kuma nufin ci gaba da yadda dukkanin mutanen da suke wannan yanki su samu ayyukan yi. Sannan wannan gadaran dajin ya samu halartar gwamnan jihar ta Agadez, Brigadier Bulama Isa, wanda shine ya ƙaddamar da wannan aiki kuma ya zo gani da ido irin kayayyakin aikin da wannan kamfani da aka baiwa aikin ya tanadar a wajen aikin. Ya kuma diba kayayyaki da kuma nuna shaida al'umma irin abubuwan da ya kamata su gudanar a yayin wannan aiki. Brigadier Bulama Isa ya yi jawabi da kuma saƙo na shugaban majalisar ceton ƙasa General Abdurrahman Tchiani na irin wannan katafaren aiki da ya kawo a jihansu domin ci gaban ƙasa, domin wannan zai jawo dukkanin wanda suke fita ƙasashen waje suke gudanar da wasu ayyuka su dawo gida domin su sun samu ta inda za su samu kuɗaɗe. A jawabin da mai shugaban yankin ya gabatar, ya bayyana cewa idan ma mutum yana haƙin zinare ne, to ya dawo ga zinare a gida sun same ta. Wannan dai fili da aka yanka za a gudanar da wannan aiki mai faɗin eka 445. Ministan noma da kiwo ya halarci wurin wannan ƙaddamar da wannan aiki, wato Muhammad Usman, wanda ya yi jawabi. Tare da shi akwai gwamnan jihar na Agadez. An gudanar da wannan shagulgula ne inda farin farawa aka fara da taken ƙasa, inda kowa ya tashi ya girmama ƙasar, sannan aka ci gaba da shagulgulan wannan dam da za a gudanar domin ci gaban al'umma. Shugaban matasa na jihar ta Agadez ya yi jawabi inda ya bayyana cewa ba su da wani irin yabo ko kuma jinjinawa da za su iya faɗi ko iya tsawon ko faɗi ko zurfin farin ciki da za su iya nunawa dangane da wannan aiki da aka kawo musu. A cewarsa, wannan aiki zai matuƙar kawo ma jihar ta Agadez ci gaba ta inda suna da isasshen filin noma, inda kuma yana da tabbacin cewa al'ummominsu da suke shiga ƙasashe na duniya daban-daban wajen samun ayyukan yi, wanda suke jihar ta Agadez za su dawo gidajensu domin sun samu ta inda za su dinga samun kuɗaɗe. Ya ce wannan gandare da za a gudanar za ya taimaka ma jihar da ƙasar gabaki ɗaya wurin samar musu da abinci da kuma ayyukan yi ga kowa da kowa da yake jihar. Ya bayyana cewa suna godiya ga shugaban ƙasa, wato General Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma 'yan majalisunsu gabaki ɗaya, ta yadda wannan aiki ya kawo jiki ana kuma gabatar da shi. Ya kuma miƙa yabo da godiya ga gwamnan na jihar Agadez da ya halarci wannan taro da kuma aka ƙaddamar da shi tare da waɗanda suka mara masa baya. Ya miƙa godiyarsa matuƙa a gare su tare da bayyana cewa dukkaninsu za su ba da haɗin kai ta yadda aikin zai cimma gaci. Sun gode yadda ya kamata.